Dauda ya yi ƙarin albashi wa ma'aikata, amma kuma sai ya cire wasu ma'aikatan.
Gaskiya ne.
Shin me a dalilin haka? Shin laihi sun kai ne ko dai ya bi gyara ne? Ana cewa Dauda sai ya koma APC, za ka ce amma kuma yanzu mutane abin da suke magana, illa kawai gari ne ya raya, cewa da Gusau ita kawai ya raya, sai dai iyaka ayyukan tituna da menene, amma babu wani abu. Me za ka ce? Me kake hange ga siyasa ta 2027, duba da su ma APC sun taso da ƙarfe ƙarfin su, duba da haɗuwar da sun kai? Me kake hange wanda zai wa mai gidanka ga wannan jam'iyyar? Menene ya ja ra'ayinka da tafiyar shi Bashir? Ko wasu ayyuka waɗanda shi Bashir Musa wasu wanda ya yi wanda ka jinjina mai dangane da? Amma muna so ka ɗan gaya ma 'yan kallo wani babban abu wanda aka kawo, kaga dai kai ɗan Anka ne, wanda Dauda ya kawo wannan cikin garin Anka. To yanzu wace shawara za ka ba wa su jagororin tafiyar PDP da kuma mabiya domin a samu cin nasara wa zaɓe?